من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يوم جمعة wanda wata Ramadan yana da kwanaki 16, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai ga 7 ga watan 4 shekara ta 2023. Insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya a tafsirin wannan sura da muke cikin karanta ta suratul Nisa. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 37, wanda ya kuma insha Allah za mu tashi aya ta 38. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله، وكان الله بهم عليما.
To, Ubangiji madaukakin sarki a baya yayi bayani dangane da waɗanda suke rowar ciyar da dukiyarsu, kuma ma suna umarni ko samar da wani yanayi wanda zai sa sauran mutane ma da za su ciyar da dukiyar tasu ba za su ciyar ba, ko mutanen da ba ma abin da za su ɗauka su bayar ba, alkhairi da za su faɗa a bakinsu ba sa so. Suna rowar su faɗi alkhairi, duk abin da zai fito daga bakinsu yana zama sharri ne. Wannan ɓangare guda kenan da Allah ta'ala ya magana a kansu, waɗanda aka yi magana a kansu jiya. To yanzu kuma akwai wasu ɓangare ɗin waɗanda su suna ɗaukan abubuwan nasu suna ciyarwa, amma ta wani hanya ko meye manufansu na ciyarwa, me suke nema in sun ciyar, shine Allah ta'ala zai bayanin su a wannan aya ɗin. Allah ta'ala yake cewa walladhina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu kuma dan ganin idan mutane, dan san mutane su ga sun ciyar da wannan dukiya din. Wala yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba su yi imani da Allah da ranar lahira. Waɗanda suke wato ayyuka ne guda biyu ko da yaushe suna ɗamfare da juna. Wanda duk yake yin aikin riya, wani alamu ne na cewa imaninsa da lahira, da Allah da lahira yana da rauni. Domin wanda zai yi aiki saboda mutane asara ce a ciki babba. Inda ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya yi imani da sakamakon da Allah zai bashi, babu ma haɗi kwata-kwata tsakanin abin da zai samu da ya yi wannan aikin don Allah da kuma abin da zai samu in ya yi saboda mutane. Mai mutane za su zai samu ɗaukaka a wajensu, za su faɗi abu mai kyau dangane da shi, shi isa ko zai samu wani abu na duniya, ya ɗauka ya bayar saboda ya samu wani abu na duniya shi, ko ya ɗauka ya bayar don ya samu wani ƙima a wajen mutane. Mutanen da yau suna nan gobe ba su nan, yau suna da yana da kima a wurinsa, a wurinsu, gobe ba ya da wannan kima, ma zai zama sun dankwafar da ma kimar tasa. To ya za a yi ga wanda in ka ciyar saboda shi zai zama da za ka sami kima, tabbatacciyar kima, kiman da ba za ka haɗa ta da kiman da za ka samu a wajen mutane ba. Zai baka sakamako wanda yake in ka ba da abu guda ɗaya, Allah ta'ala zai baka guda 70, 10, a mai da shi 70, a mai da shi 700, a mai da shi ma abin da Allah ta'ala shi ne ya san adadinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ba da sadaka saboda Allah, Ubangiji ta'ala wannan sadakan za ta sauka ne a tafin Ubangiji madaukakin sarki kafin tafin wanda aka bawa. Sannan kuma Allah ta'ala zai ci gaba da rainan wannan sadaka din, yana kiwata ta kamar yadda ɗayan ku yake kiwata dabbarsa, tun tana yi karama ta ta girma ta ta girma ta ta girma, yace kuma sadakan ta ta girma har ta zama kamar dutsen Uhud. To kaga wanda ya imani da Allah ya san wannan, idan yayi abin da zai samu wannan ya bari, ya je abin da zai samu abin da yake wajen mutane na kima ko ganin idan mutane ko abin da mutane za su faɗa ko wani abu da zai samu na duniya, asara yi, asara yi. Domin inda ya kwatanta da abin da zai samu a wajen Allah, to da ba zai ma waiwayi mutane ba. Cisariya tana cinye ayyuka na mutum da yake yi na alkhairi, duk da cewa wato akwai ayyuka ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji hankalin al'ummarsa sau da yawa akan cewa su yi ƙoƙari su kaucewa wannan riya din a duk aikin da za su yi, zama aikin da mutum zai yayi shi dan Allah, dan neman yardar Ubangiji madaukakin sarki. Sanin shaidan cewa idan mutum yayi wani abu ba dan Allah ba, shi baya da rabo a cikin wannan abin. In yayi dan Allah baya da rabo a cikin wannan abu. Shi sa ɗaya daga cikin hanyoyin da shaidan yake kwazansa gwada ƙwarewarsa a kai shine ya sa wa mutane riya a cikin aikansu. Sami ya san ya sa wa mutane riya a cikin aikansu, to wannan aiki ɗin wato zai zama ko da raba daidai aka yi, ce na yi wannan aikin don mutane, na yi shi don Allah. Allah ta'ala ya ce ana agna shuraka ya'ani shirk, man amila amalan asharaka fihi ma'i gairi taraktu wa shirka. Ni mawadaci ne, ba a yi min karɓi kwaraba. Duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani a cikin wannan aikin, ya ce na yi dan Allah, na yi dan wane, kuma ya haɗa niyan guda biyu a ciki, Allah ya ce zan bar wa wane ɗin, domin ni ba a ce min mika ma kama, ba a ce min karɓi kwaraba. Saboda haka sai mutum ya yi aikinsa dan Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Shi sa sai abin ya zama mai wahalan gaske. Ga shedan kana kokawa da shi, ga ita kanta riyan yadda take ba saje ta shiga cikin aikin mutum. To shi sa ita ma tana buƙatar sai mutum yana yin addu'a cewa Ubangiji ta'ala ya kare zuciyarsa, ya kare ayyukansa daga riya. In ba haka ba, yana nan yana zaune yana ƙoƙarin ya aiki saboda Allah, bai sani ba mutane ma da suke magana sai su juya masa tunaninsa, sai koma ya zama yana yin aiki din ba dan Allah madaukakin sarki ba. Shi yasa bayan Allah magabata koyaushe ƙoƙari suke su ɓoye ayyukansu, duk da cewa akwai ayyukan ba da an ce ka bayyana, amma su suna ƙoƙarin su ɓoye saboda mai gudun abin da zai biyo baya na riya. Sa kullu a cikin tambaya suke dangane da abin da ya shafi riya. Wani sahabi ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, to wani lokacin mutum zai yi aiki, yayi shi saboda Allah, tsakaninsa da Allah, dan neman yardar Allah, sai wasu su gani sai su yaba wannan aikin, su yabe shi saboda wannan aikin, su kai ma wane ka kyauta, ashe ka haka kake, ashe kaza da kaza da kaza, sai iji daɗi a zuciyarsa. Ce ya Rasulullah, wannan bai zama an bashi wani yanki na aikinsa ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, a tilka ihda bushral mu'min, wannan ɗaya daga cikin bushara ne da ake wa mu'min akan aikin dai. Saboda me? Saboda asali da ya fara aikin, watakil har ya gama aikin saboda Allah ya mutane suka gani suka zo suka yi magana. Wannan kuma ɗan adam duk inda aka yabe shi yana jin daɗi, dan ya ji wannan daɗin ba laifi ba ne. Idan yana cikin aikin kuma sai aka yaba masa, sai wannan yaban ya sa ya ƙara a cikin aikin ba, malamai suka ce shi ma babu laifi, babu laifi, domin wato aikin alkhairi yake, ya ƙara samun ƙarfin gwiwa na aikin alkhairi, ba yana yi don waɗancan da suka yaba ba, ba yana yi kuma gobe a sake yabawa a ita, a ya sami ƙarfin gwiwa cewa yana kan aikin alkhairi, yana aikata alkhairi, yanzu gashi har mutane suna maganan aika, bari ya ƙara samun ƙarfin gwiwa na aikata wannan alkhairi, ba yana yi dan su ba ne. Amma in ya juya zuciyarsa ya ji cewa to bari ya yi waɗannan mutanen dan su ƙara yabawa su ji abin da yake yi, to wannan shine kuma ya shigar da kansa cikin damuwa, ya shigar da ibadansa cikin matsala. An ce wani bawan Allah yana sallah, Ya faru sallarsa shi kaɗai ne a ɗakinsa yana sallah. Yana cikin sallar sai wasu baki suka shigo ɗakin da yake zaune yake sallah. Sai suka ga yadda yake sallah, sai suka ce, kai, masha Allah, wannan irin sallar sahabban annabi. To wannan kaga ko me suka faɗa, ko sun ce wato sallu kamar ra'aytumuni usalli, yadda mai littafin ya rubuta ya ce ka annaka taraha, kaman kana ganin sallah annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko wannan suka faɗa akai, tunda ba dan su ya fara ba, bai yi wani abu kuma dan su su gani ba, abin da yake yi dama abin da ya niyya yi kenan, da suna nan da ba sa nan abin da zai kenan, wannan maganar tasu ba za ta shiga cikin aikinsa ba, ba za ta taba masa aikinsa ba. Amma idan ya ruɗu kuma da wannan abin da suke faɗa, a ce wani abu da ba shi yake yi ba, da ba su zo ba, da ba haka zai ba, to sai ya yi wannan abin, to kaga yanzu ya shigar da wani abu cikin aikinsa. Shi sa aka ce wannan mutumin da suka shiga suka ta faɗa wannan magana, suka ce ba sallarsa, da ya yi sallama ya idar da sallan, sai ke ce musu kuma bayan yadda kuka ga ina yin sallan nan kuma azumin nafila nake yi. To kaga yanzu sun canja masa alƙibla kenan. Shi sa wato mutane su kansu wurin yaban ayyukan mutane su ringa yin taka tsantsan da bakunansu. Ba koyaushe ne za a sa mutum a gaba a yi ta yin magana akan ayyukansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya zo yana ta magana akan aikin wani na alkhairi, sai ya ce kayanka dan uwanka ba da wuka ba. Wani abin da ka zo kana ta faɗa, kana ta faɗa, kana ta faɗa akan sa ɗin nan, wani abu kai masa wanda yake na daƙile masa aikinsa. Kaga wannan din ba a rawaito cewa wanda ake magana akan sa ya ji cewa ai shi ɗin nan fa na musamman ne, gashi an zo ana faɗan wani aikin alkhairi dangane da shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Saboda kai kenan ya kamata a zama waɗanda za su yi magana ɗin akan mutum, yana da kyau in mutum ya yi abu an yaba zai samu ƙarfin gwiwan yin, to ya zama da dai waɗannan abubuwan ana yin su daidai gwargwado, kuma ana yin takatsantsan wurin yin su. Wannan ya shafi kowa da kowa, ya shafi kuma malamai da ɗalibansu. Sau da yawa ana samu ɗalibai suna wuce gona da iri wurin yaban malamansu da kwarzanta malamansu da nuna malamansu kaza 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 kaza, wanda idan ba a yi sa ba wannan zai iya zame wa malamin haɗari a cikin abin da yake yi din. Shedan ya yi amfani da wannan damar da wannan maganan da suke ya je ya kyara masa wani abu a cikin zuciyarsa ko ya sa masa wani abu a cikin zuciyarsa akan abubuwan da yake yi. Shi sa za mu gani malamai na ƙwarai ko da yaushe da an yi magana an zo ana magana sai su dakatar da mutum. Ko magana kai malaman mu a gida su da an ce ala gafarta malam, ce almajiri ne, almajirin malam, malam almajirin malam, ƙoƙari yake yi kar ma ya bari cewa kai shedan yayi amfani da kai wurin faɗar wannan maganar, ya zama da wani abu ya shiga zuciyarsa, saboda yana so aikinsa ya zama tsakaninsa da Allah madaukakin sarki. Domin aikin da za ka gani a littafinka ranar alkiyama shine aikin da ka yi shi da Allah. Shi sa wasu mutanen za su zo ranar alkiyama suna tambayar wasu daga cikin ayyuka cewa ai na yi aiki kaza ban gan shi ba, kuma na yi aiki kaza ban gan shi ba. Sai Allah ta'ala ya ce masa, ya ce musu ai wannan abin kun yi ne dan a ce kun yi, kuma an faɗa, shikenan ladan ku kenan. To kaga wannan asara ta tabbata ga wanda yayi abin da ake wa Allah madaukakin sarki ya ba da lada, ya zama da yayi shi kuma dan mutane su yaba, dan mutane su ce yayi, dan kaza dan kaza. Wannan babba asara ce. Shi sa kenan raunin imani na abin da yake wajen Allah da sakamakon Allah shine har yake taimakawa mutum yayi riya. Domin ka san ko a duniya in ka san ga wani mutum in ka je ka gaishe shi zai baka ₦10, ga wani in ka je ka gaishe shi zai baka 100,000. To sai aka haɗa gaisuwarsu a lokaci guda, a ce lokaci ɗaya duk suke so a zo a gaishe da su, ga wani ga gaisuwar kana da ita guda ɗaya, wajen wa za ka kai ta gaisuwa? Kaga babu tunani ba hankali a ce ka ɗauki gaisuwa ka kai wajen mai 1,000, ga wanda za ka kai wa baka 100,000. To misalin ya fi haka ba, ya fi haka a ce abin da za ka yi wa Allah madaukakin sarki Ka ɗauka kayi wa wani dan ya ce, dan ya gani, dan ya yaba, dan ka sami wani ɗaukaka ko wata kima a idansa. Asarar da kai ba kankanuwa ba ce da ka karkatar da wannan abin ka yi shi dan neman yardar Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ya sanya mana ikhlasi a cikin zukatan. Wala bil yawmil akhir, bai imani da ranar lahira ba. Da wanda ya imani da ranar lahira, ita ce ranar sakamako, kuma za a sakawa kowa abin da yi. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Allah baya zalunta mutum ko da kwatankwacin kwayan komayya ne. Mutum ya yi alkhairi zai gan shi in dai yayi shi saboda Allah madaukakin sarki. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, wanda duk ya zama abokin shaydan, ya zama shaydan shine yake lissafa masa yadda zai tafiyar da rayuwarsa, shi yake tara masa, yake kwashe masa, shi yake cewa ga inda zaka bi, ga inda zaka bi. Mutum ya zama qarinu shaytani kenan, ya zama shaydan shine yake tare da shi, shi yake masa lissafi, shi yake nuna masa hanya. Wanda ya zama haka, to kasan shaydan kuwa ba zai taba nuna maka abin da yake na alkhairi ba, saboda Allah ta'ala ya ga mana: inna shaytana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran don mutanen sa ne su zama ƴan wuta. So yake abin da yake so kenan, ya zama dai ka zama da yake bin ka ko yake kiran ka, ya zama ka bi inda yake bi. Domin haka yi wa Ubangiji madaukakin sarki rantsuwa da Allah ta'ala ce shikenan, ka ji na kore ka daga rahmata kuma makomaka wuta. Yace to ka jinkirta min ila yawmi ba'thu. Ai ce to ka je an jinkirta maka. Sai ce fa bi izzatika, na rantse da buwayarka. Ai shi dan ya san buwayan Ubangiji, ya san girman Allah. La ughwiyannahum ajma'in, duk su ma banu adam na sai na batar da su. Sisa tun da ya sauko aikin da yake kenan, baya son ya ga mutum ya cika da imani ko ya yi aikin da zai je ya sami sakamakonsa. Don aiki ƙoƙari yake shigo maka da wani abu, shi sa yake bin matakai matakai, ya danganta da kai waye. In ya ga fahimtan ka zaka fahimci wannan, sai ya bullo maka tana. Wasu sai zo ya sa su ga abin da yake mafifici, sai zai sa su suna aikata abin da bai kai wannan muhimmanci ba, saboda da ya san in kai wannan lada 10 zaka samu, wannan kuma rabin lada ne za a baka. Sai mai da hankalinka ka kam a can inda zaka sami mustahabi ne wannan, ya hana ka bin yin wajibi. In ya gama da daman da zai hana ka yi gaba ɗaya, sai ya hana ka yi gaba ɗaya. Yana iya ya sa ka kai wani aikin alkhairi ko ka shiga wani abu wanda yake mai kyau, saboda yana da wani rami da ya haka a gaba. An ce wani iblis, wani ya zo yana bacci, garu zai fado, sai wani ya zo ya tashi shi, tashi tashi, garu zai fado. Sai mai maza ya tashi, yana tashi ku sai garin ya fado. Sai ce kai, wannan bawan Allah ka taimaka min. Kai kuwa ne kai? Yace ni ne shedan. Yace a to ai shedan an ce abokin gaban mu ne, ya aka kai kuma ka zo ka cece ni? Yace a ai ba ceton ka ne ba, in ginin ya fado maka kai shahada ne ba maka. Shi sa na tashe ka kan gini ya faɗo maka kai shahada, ka kubuce mun, amma yanzu mu ci gaba, mu je zuwa. Yana iya zuwa ya ce maka yi aikin alkhairin nan, sai ka ji ka sami wani ƙarfin, amma akwai abin da yake so a gaba. Bisa dole sai mutum ya yi taka tsantsan a ayyukansa da yake yi na alkhairi, sannan kuma yana roƙon Ubangiji madaukakin sarki akan ya kare shi daga sharrin shaitan. Kenan in dai mutum ya yi imani da ranar lahira, to zai zama wato wannan mutumi ɗin yana kyautata aikinsa kuma yana ƙoƙarin ya aiki saboda Allah dan ya je ya sami sakamako a wajen Allah. Wanda ko ya bari shaidan ya zama abokin burminsa, abokin kaiwa da kawansa kawowarsa, wa man yakun shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina, tar da abokin tarayya, tar da abokin kaiwa da kawowa idan ya zama shaidan. Wannan shaidan din, ya ce iblis, ai ba shine yake zuwa wa kowa ba. Shi wannan sai in wani ya gagara, ce wannan yana nan tsaye akan hanyar Allah, yana nan tsaye yana, to shine yana da wasu dakaru na musamman zai iya tura musu, ya tura su. In abu ya gagara ne sai je da kansa, amma kowa yana da nasa shedan din. Shi sa wani lokaci da Nana Aisha ta wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce galabatki shaytanuki, shaydanin ki yau ya ci nasara a kanki. Sai ta ce a Dama ina da shaidan, a wali kullin shaitan ya Rasulullah, dama kowa yana da shaidan? Yace eh, kowa yana da shaidan. Tace hatta anta, har kai ma? Yace hanni, sai dai ni na fi ƙarfin nawa ko na yi kira nawa ya mika wuya, fala ya amurni illa bi khair, baya iya umarta ta sai da alkhairi, baya iya yin aikin shaidan din ya zo, amma kuma abin da an musuluntar da shi ya kuma na kirki, baya iya yin abin da yake ba daidai ba. Kaga kowanne yana da nasu kenan irin wannan. Sannan akwai waɗanda kuma wato mutane a cikin mutane da shi iblisin yake amfani da su, don su batar da mutane. Akwai yanzu misali in ka ɗauki bokaye, kaga bokaye wato jakadu ne na shaidan na su batar da mutane, ko da wani lokacin zai musu abin da suke buƙata, wani lokacin ma ba zai musu ba, amma dai burinsa shine a ce sun bata, sun saba wa Allah. Shi sa za ga bokaye duk abin da suke so ka biya su ba maganan kuɗi ba ne kadai, suna so ka biya su da imaninka ne. Su sa ce sai kai kaza, sun san abin da komai kankanta san kai kafirci ne, ko fita daga hanya ne, ko saba wa Allah ne, ko shirka ne. Zaka ga akan abin da bokaye suke mai da hankali kenan. Misali in ka ɗauki misali yanka, kaga yanka fasalli li rabbika wanhar, wani abu ne wanda yake babu wani kokonto ko tattaunawa tsakanin malamai cewa duk wanda in yanka wa ba Allah ba, wannan shirka ne, kafirci. To ka gani bokaye nawa za su ce a ji a samu wajen zakara shekararre, bakin bunsuru, bakin kaza, bakin kaza, saboda me? Saboda sun sani kana yin wannan yanka din, inda Allah ta'ala bai ce maka ka yanka bakin zakara ko jan zakara ko fari ba. Allah bai ce maka ka yanka bunsuru mai shekara kaza ko mai kala kaza ko mai kala kaza ba. Daga kaji an fara wannan wato bayanai din, ka san ba na Allah ba ne. Ko sadaka ce aka ce kai, aka kaji an fara bayanin cewa wato dabino wanda ruwan sama ya dake shi ya, to ina ka sami wannan bayanin? Kaga wannan ba na Allah ba ne. Allah ce yayi maka kai me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ittaqun nar walau bi shiqqi tamra. Ko ruwan sama ya dake shi ko ruwan sama bai dake shi ba, ko na gari kaza ne wanda aka shuka shi, ko na sadaka, kai sadaka da dabino. So duk lokacin da aka zo aka ce maka kai sadaka da abu kaza, aka fara ba da wasu muwasafat cewa ai sadakan nono, ko wani yaro a bashi ludayi biyu ko a bashi ludayi uku ko to kaga wannan kana ji ka gane cewa ba fa Allah zaka yi wa wannan sadaka ba, za ka yi wannan sadakar dan Allah ba ne ba, za ka yi wani aiki ne da ake wa Allah, amma wani za ka yi wa wanda yin haka kuma shine abin da ake cewa wato ainihin shirka. In kai haka shine ka ba da imaninka, to watakil abin da kake nema kuma su waɗannan shaidanu ɗin su yi maka. To duk wanda ya zama yana bin shaidan, ko shaidan na mutane ko shaidan na cikin aljanu, to wannan Allah ta'ala ce tur da abokin burminsa, tur da abokin wato tafiyansa idan ya zama shaidan ne. Allah ya ce wa madha alaihim, menene abin da me abin nauyi a ciki? Law amanu billahi wa bil wal yawmil akhir, da mutane za su imani da Allah da ranar lahira. Ko da yaushe Ubangiji ta'ala yana hada waɗannan abubuwan guda biyu, imani da Allah da ranar lahira. Saboda imani da Allah, in kai imani da Allah yana nufin cewa in ya ce ga ɗan aike na aiko maka ɗan aike, manzo kenan, kai imani da shi ko? In manzo ya zo ya ce maka akwai mala'iku, kai imani da wannan mala'ikun dan ka gaskata manzon. Ya ce maka akwai qaddara, kai imani da wannan kaddara. Ya ce maka akwai littattafai da aka saukar manzanni, littafin da ya zo maka da shi ya gama, shikenan. To kaga in kai imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki, imani da mala'iku ya shiga, imani da littattafai ya shiga, imani da kaddara ya shiga. To imani da ranar lahiran ma ya shiga, amma Ubangiji ta'ala yakan ware wannan yayi magana a kansa saboda wato muhimmancin imani da ranar lahira. In bawa yayi imani da ranar lahira cewa zai mutu, za a tashe shi, Ubangiji ta'ala zai zo ya tsitsiye shi, ya yi masa hisabi akan dukkanin abin da ya aikata. To kaga wannan mutumi din ba zai yi abubuwan da zai zo ya kasa ba da amsa su a gaban Allah ba.
Ba zai yi abin da ranar alkiyama zai tashi yana tangal-tangal bai san yadda zai ɗauki nauyin wannan nauyin da ya ɗauko a duniya ba. Shi sa imani da ranar lahira tana sa bawa izama yana bin Allah madaukakin sarki sau da gaba. To Allah ta'ala yana nunawa a nan cewa yin hakan ko ba wani abu ne mai wahala ba. Ba wani abu ne mai wahala ce to ai yanzu imani da Allah din ne wahala ko a ba da wani wahala. Bawa yanda Allah ya halicce shi ya sanya masa zuciya da ɗabi'ansa, ko ba a gaya masa akwai Allah ba, yana da imani da wani abu, wani ƙarfi da yake jin cewa yana da iko a kansa, spiritual power. Ko an gaya masa akwai Allah ko ba a gaya masa akwai Allah ba, yayi imani da wannan. Ko waɗanda suke cewa ba Allah sun yadda akwai wannan. Wani lokaci suna kaucewa ne su ce abin da yake faru shine ɗabi'a ne, nature ne. Inda zaka zo ka ce su yi fassarar nature din, me nature din, daga ƙarshe zaka gani sun zo kuma suna so su gaya maka Allah. Ai kace ba Allah, me yake tafiyar da al'amura? Ce nature ne. To me nature din? Gaya min me nature, me ɗabi'a. In yazo zai bayanin ta kuma sai ga yana koma yana so ya ce Allah kuma. To kaga ɗabi'an ɗan adam ko ya kauce ko wani abu ya zo ya gaya masa cewa ba Allah, a'a, ɗabi'ansa ta yadda cewa akwai Allah. Bayan da za a yi mai hankali ya yadda cewa abubuwa suna tafiya haka a cikin wannan duniya ɗin, a ce babu wanda yake tafiyar da su. Imam Abu Hanifa yana ɗaya daga cikin wanda ya tattauna da irin waɗannan mulhidai ɗin sosai akan kore Ubangiji, samuwar Allah madaukakin sarki. Wata rana ya taho sai ga irin waɗannan mutanen, sai suka ce, Abu Hanifa, daga ina kake ne? Sai ce daga bakin teku nake. A'a, daga teku? Yace kuma na ga wani abin mamaki a tekun da naje. Ce me ka gani? Yace jirgin ruwa na gani cike da kaya da mutane da dabbobi, gashi kuma ana iska, amma jirgin ruwan nan ga kun farkogi, amma jirgin ruwan nan yana tafiya salim alim, ba matuki. Suka ce musu ba matuki, ba wanda yake tuka shi. Suka ce da muna tunanin kai mai hankali ne, muna ma ta tunanin malami ne kai, amma yanzu da maganar nan taka kuma ka samu a cikin rudani. Yace rudanin me? Suka ce to jirgin ruwa yanda kake faɗa ya ana iska, kun farkogi, ga kaya a cikin sa mutane, to ko da ma direbobi ya za a kare ballantana a cika ce kuma ba direba. Yace ai ku ne ya kamata ku bincike hankalinku, ku da kuke cewa duniya kun kasa yadda jirgin ruwa ƙwaya ɗaya cikin ruwa ba zai tafi ba daidai in ba mai kula da shi, in ba mai tafiyar da shi, amma kuna so ku ce wai wannan duniyar da mutane da Turawa da Hausawa da Larabawa da 'yan China da zakuna da karnuka da kuraye da kunamu da micizai, wai a cikin wannan duniyar kuma ana tafiya, kuma yanda ake tafiya kowanne yana nan. Walaula dafa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu. Amma ku kuna ganin cewa ana tafiya haka nan, babu wanda yake kula da wannan duniya. Rana ta fito ta kauce ta faɗi, sanyi ya zo, damuna ta zo, a yi ruwa, amma duk gaba ɗaya kawai haka abubuwa suke tahowa suke tafiya, ba wanda yake tafiyar da wannan abin. To kaga ɗan adam ko a hankalinsa, ko da babu nassi da yazo ke gaya masa cewa akwai Allah da zaka yi imani da shi, hankalinsa yana bashi abin da yake buƙata. Nassi kawai zai saita shi. Wane ne wannan da ya kamata na imani da shi? Waye yake wannan halittar? Waye yake tafiyar da ita? Shine nassi ya gaya maka cewa Allah ne, ga siffofinsa, ga yanda ikonsa yake, ga yadda yake, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. To shine Allah ta'ala ce abinda ɗan adam a zuciyarsa dama yana da shi, to menene wahala a cikin yayi imani da shi? Wa madha alaihim law amanu billah. Me a ciki idan kai ce kai imani da Allah? In an baka ma ba nasi ma zaka imani da wani abu da kake jin tsoro, kake fata, tarju min wa takhafu min. Ko waɗanda suke basu san ma akwai Allah, in ka je zaka samu cewa akwai wani abu da suke girmamawa, suke ganin cewa alkhairi yana zuwa daga gurin wannan abu, sharri ko wannan abin yana kare su daga sharri. Suna jin wannan a zuciyarsu, ba za su taɓa zama su ji cewa ba wani wanda yake kare su ko yake ga musu alkhairi ko yake kare su daga sharri ba. Wannan Allah bai halicci ɗan adam da wata zuciya mai kama da irin wannan zuciyar. To kaga ya zo ya imani da Allah kenan ba wani abu ne wani sabo a wajen ɗan adam ba. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa madha alaihim law amanu billah wal yawmil akhir, kuma ya imani da ranar lahira. Wasu ce ai abubuwa da yawa, musamman philosophers, Waɗanda suke so komai su sami fassararsa da kwakwalwansu, sai su ce ai akwai abubuwan da mu muna ganin yaya waɗannan abubuwan za su kasance, ya za su yi in aka ce za a tashi lahira. Kamar yadda kafiran farko suke ba da, ai za mitina wa kunna turaban wa idhaman ai inna lamab'uthuna. Yanzu mun mutu mu rutattake mu me, sannan kuma a ce wai za a sake dawo da mu. Awa aba'una al-awwaluna fa, ina iyayen mutum na farko tun can da suka mutu yaya? Allah ya ce wa yaqulu al-insanu a idha ma mittu la sawfa ukhraju hayya aw la yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qabl wa lam yaku shay'a fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin. Allah ya ce na rantse maka da Ubangijinka sai mun tashe su. To wanda yayi da farko ba alama, yanzu ya dawo da wannan shine wahala. Yace wa huwa ahwana alaihima, ai shi fi sauƙi da abu ya lalace ka gyara shi akan babu shi, ba alamansa, ba wani samfurinsa, a ce ka zo da shi, ka kirkire shi, ka kawo shi. Ai ka in ya wannan ya rata take ka da shi, shi yafi sauƙi. Sannan a ce Ubangiji ta'ala ce to lahira ya za a yi a zo a haɗa mutane gaba ɗaya, wani ya mutu a China, wani ya mutu a Nigeria, wani ya mutu a Burkina Faso, to diya za a yi a haɗa su kuma a waje ɗaya? Ya ce saboda wato kuna fassara abubuwa da tunanin da yadda kuke ganin abin da kuke iya sani a nan duniya, shi kuma ilimin ku na duniya ɗin nan takaitacce ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Dan adam akwai abubuwan da ai ce da bai ga miciji ba, da Allah ya ce wa minhum man yamshi ala batnihi, da sai ce ka ta, amma gashi nan yana ganin miciji ma ya fi shi gudu, shi da yake da kafafuwa in ya felle yana gudu sai ga ya fi ka gudu. Dan adam akwai abubuwa da dama da min yadda akwai su a duniyan nan, amma ko jinmu ko ganinmu ba zai iya ganin su ba. In ka daga kanka ka sama ka kalli sama, kana so ka ce duk abin da yake sama kake gani? A tana iya yiwa ka daga kanka ka kalli sama ma akwai jirgin da yake wucewa, amma nisan da yake da shi idan ka ba zai gano shi ba. Kuma jirgin yana nan, akwai tsuntsaye a saman nan, idan ka ba za su gano su ba. Kenan ba komai ne, idan ka yana da iyaka, kunnen ka yana da iyaka, hankalinka yana da iyaka, akwai abin da zaka iya fahimta, akwai abin da ba za ka iya fahimta ba. Kisa irin waɗannan da suke so sai sun yi wa halittar Ubangiji ko wasu bayanai da Allah ta'ala ya yi cewa sai sun yi bididdigin su, sun ce ga yanda abin yake ko kuma sun san yaya abin yake, Allah yake ba su amsa cewa ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ard. Lokacin da na halicci sama da ƙasa ba kwana, ba da ku na halitta ba, ban shawarce ku ba, ba ku san bayan da ne na halicci, wala khalqa anfusi, su ma da na halicce su yanda na halicce su din ban sani ba. Ba tashi kai ka ganka bayan da Allah ya halicce ka, ka san lokacin da aka halicce ka ne, ka ba da shawaran ga yanda ya kamata ka zama, ko waɗanda suka zo daga baya ma in kada nan ka ba da shawaran yanda za su zama, duk ba kai ba. Allah ta'ala shine cikin iliminsa da ikonsa da damansa da buwayansa yayi waɗannan abubuwan. To in ya ce ga yadda zai yi abu, to naka shine kai imani, domin kaga wasu abubuwan da aka yi din da baka gansu ba ma da ba za ka yadda ba. Saboda haka yanzu abin da baka gansu din ba, amma Allah ya ce za a yi, sai ka yadda cewa waɗannan abubuwan din za a yi su, tunda Allah ya ce za a tashi, za a tara mutane, za a yi kaza, za a yi kaza, sai mutum ya yi imani da waɗannan abubuwan. Dan ce to ya za a yi a yau mutum azaba a jikinsa, ya mutum zai ji azaba, ya mutu, ransa ya fita, ya yi kaza. Ga abubuwa nan a rayuwanka kana gani waɗanda suke baka misali. A ce mutum yana kwanta bacci, in ya kwanta bacci sai mafarki na wani daɗi, na wani abu na jin daɗi, sai iji daɗi a cikin ransa. Irin wannan da za a zo ma wani abu ya farkar da kai a cikin mafarkin, sai me? Sai ka ji takaici, ci kai da ka san mafarkin da nake, wallahi da baka tashe ni. Kuma mutum ya tashi wannan daɗin yayi masa tasiri, yana farin ciki, yana murna, tare da cewa babu abin physically, bai me ya ji daɗin ruhinsa. Haka nan kuma mutum yana iya samun kansa cikin tashin hankali, mafarki a mafarki yayi mafarkin tashin hankali, amma in ya tashi a gan shi cewa ya haɗa gumi sharkaf, tare da cewa ba wani wanda ya zo da ke shi ko wani abu. An ce wani da ya mafarkin an tashi alkiyama ma, an zo da shi wajen hisabi, filin hisabi, da aka da ya tashi din bayan kwana biyu kansa ya zama fari tas.
Duk gashinsa ya koma fari saboda tashin hankali. Gashi ba alkiyaman ce, a ruhinsa ne ya gani. So me zai hana idan Ubangiji ta'ala ya yi niyan ya azabtar da ruhi, ko ya yi niyan ruhi ɗin nan ya ji daɗi, mutane su ce ai mu ba mai dab, ya za a ce a mutum ya azabtar da shi a cikin kabarinsa? Da saboda ga mu ba mu yadda akwai azabar kabari ba, don abin da ake saka a cikin kabari gawa ce ake saka a cikin kabari. Kuma Laraba ma suna cewa mali jurhin bi mayyitin ila, ai rauni baya zafi wa wanda yake mamaci. To duk wannan magana ne na lissafa abu da kwakwalwar mutum. Wannan kuma inda Allah ta'ala ya ga dama ya sanar da kai wani abu ya buɗa maka zai gani, amma halittar da aka yi maka da kwakwalwar da aka saka maka ba komai ne za ta iya gani ba, ba komai za ta iya gani ba, komai za ta iya fahimta ba. Akwai abubuwa da dama a jikinka, a inda kake, in ana so a gansu wasu sai an saka tabarau sai a gano ga wasu ƙwayoyin cuta, ga wasu dabbobi ma a jiki, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Amma kai da kake zaune idanka da aka sa maka ba baka da maka ga waɗannan abubuwa. Kenan baya nufin cewa abin da baka sani ba ko abin da baka iya lissafa shi a kwakwalwanka ba babu shi ko ba zai yiwu ba. Kai ne wata ba za ka iya fahimtar sa ba ko baka fahimci yadda abin zai yiwu ba. To shine kenan duk abin da Allah ta'ala ya faɗa a ranar lahira akan lahira mutum ya imani da shi. To in ya imani da shi to sai zama wannan zai dinga yi masa kaimi da allura wurin yi wa Allah ta'ala biyayya. Wa anfaqu mimma razaqahumullah. Wannan shi kaga misali kenan. To wanda ya imani, wa madha alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah. Su ciyar da abin da Allah madaukakin sarki ya hore musu da shi. Abin da Allah ya hore musu ya arzuta su da su ciyar. Saboda sun sani cewa abin da suka ci shikenan wannan zai ratattake ne. Ko da ya gina musu jiki, ai jikin daga ƙarshe ina zai koma. To amma abin da suka bawa Allah, abin da suka ciyar fa shine nasu ko? Shi sa da wasu daga cikin magabata in za su bawa mabukaci sai su ce ya kanan dan dako, gashi dan dako ne, wannan dan dako ne da zai musu dakon wannan abin zuwa lahira. Kaga tsantsar imanin su da cewa wannan abin da suka bayar za su je su same shi a lahira, shi isa wannan imanin su da Allah da ranar lahira shine zai sa su su ringa ciyarwa da abin da Allah madaukakin sarki ya arzuta su da shi. Wa kana Allahu bihim alima, Ubangiji madaukakin sarki masani ne da duk abin da suke aikatawa da halin da suke ciki. Na
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Wani tabbaci kuma da Allah ta'ala yake ba wa mutane shine inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Ubangiji ta'ala baya zalunta bawansa ko da kwatankwacin kwayan komayya. Duk abin da ya aikata, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Komai kankantarsa, ko da ma abin ka manta ko abin ma baka lura da shi ba. Wani mutum yana tafiya ya siyo gurasa, yana sauri haka nan, sai wata mata tana goye da wani yaro, sai yaron ya kalli gurasa ya dan mika hannu, sai cika ga wannan yaron yana mika maka hannu, yana sauri, wasu suna jiran sai kai musu gurasa, sai dan gutsuro haka nan, ko kallon yaron bai mika masa wannan gurasa ya wuce. Wani lokaci shi ma yayi mafarkin an tada alkiyama, duk abin da aka dora kaga aiki sai an girgije ai, an da ko aiki, aikin da kai sai an girgije shi, an girgije riya, an girgije abin da kai na bid'a ba a ce maka kai ba, an girgije wuce gona da iri inda aka ce maka baka je ba ka wuce, an girgije in takaitawa inda duk sai an girgije wannan, an girgije an dora.
Ya zama aiki khalisan da an dora, an dora, an dora, ana ta dora, amma dai har yanzu fa man khaffat yake mawazinu. Hankalinsa ya tashi. Sai ga an ɗauko wata, aka ce ga wata guntuwar gurasa, a ɗauko ta mana saka. Sai ga an ɗauko wannan guntun gurasa kuma an ɗora, sai kuma mizani ya tafi lu. Ce wannan gurasan ba aka ce ai wani lokaci ka zo wucewa wani yaro kaga yana motsi da hannunsa alaman yana son gurasan nan, kana sauri baka ma kula ba, ka gutsar gurasan ka mika masa, ko kallon yaron baka yi ba ka wuce. To wannan shine wannan gurasan da ka ganta da wannan nauyin nata. To komai kankantar abin da mutum ya aikata shi dan Allah madaukakin sarki, wannan abin zai gan shi, zai ga sakamakon wannan abin. Allah ta'ala baya zaluntar bawa ko da kuwa kwatankwacin ƙwaya komayya ne, don Ubangiji ta'ala baya da wannan buƙata. Ana yin zalunci ne wani lokacin dan mutum ya taimaka kansa, ko dan mutum ya sa ya fifita kansa, ko dan mutum ya cutar da wani. Wannan kuma duk babu wannan tare da Ubangiji madaukakin sarki. Jisa babu yanda za a ce Allah ya zalunci bawansa. Allah yana yi wa bawansa adalci ne ko ya masa falala. Shi ne alkalin da aka nada ya ce muku adalci ko muku abin da ya fi shi. Suka ce akwai abin da ya fi adalci? Ce akwai. Me abin da ya fi adalci? Shi ce fadlu. Don adalci ne abin da kai za a yi maka, amma in falala ne kuma abin da kai guda ɗaya sai a baka guda 10, kuma wannan Allah ta'ala yake izin yayi abu ce zalika min fadlillahi yu'tihi man yasha. To Allah ta'ala la yuzlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan, ga falalan nan, wa in taku hasanatan, idan kai kyakkyawa kuma guda ɗaya, hasanatan wahida kenan, nakira lazim la min sifa. Wa in taku hasanatan wahida, in kai kuma aiki kyakkyawa guda ɗaya, yudha'ifha, Ubangiji madaukakin sarki zai ninninka ta. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, Ubangiji ta'ala zai bayar daga wurinsa lada mai yawa. Lada mai yawa mana wannan aikin da kai ma zai baka ladan da baka cancance shi ba. Don aikin da kai ka cancanci a baka lada 10 ne, sai Allah ya baka kuma ajran azima. Ajran azima yana da lamba ne, yana da adadi? Bai da adadi. Saboda kaga wannan falala ce ta Ubangiji madaukakin sarki da yake wa bayinsa. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin, Allah ta'ala ce me kake tunani zai faru, ya kake hararo yanayi zai kasance idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan aka zo aka tara kowa, Allah ta'ala ya sa kowa itaru a wuri ɗaya ranar alkiyama, yawmal mahshar kenan. Kuma aka zo wa kowace al'umma da wanda zai ba da shaida a kanta, min kulli ummatin bi shahid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ne za ku ba da shaida akan sauran al'ummai cewa annabawansu sun zo sun kawo musu sako. Alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. To ku za ku zo ku ba da shaida. To mu ya za mu ba da shaida bayan ba mu ga mutanen ba? Alqur'ani ya gaya mana. Alqur'ani ya gaya mana cewa wa ila Madyana akahum Shu'aib, wa ila Adin akahum Huda, wa ila Thamud akahum Salih. Ga me ya faru, me ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Mutanen Annabi Nuhu ya kira su, thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Duk yadda ake lailan da nahar, duk wani techniques na da'awa, wani dabaru na kira na yi amfani da su. Falam yazidhum du'a'i illa firara. Saboda in aka kira mu za mu ba da shi da mu ce ku ne waɗanda shekara 950 Annabi Nuhu yana kiran mutane a cikin kuma ma amana ma'ahu illa qalil. Kaga Alqur'ani ya ga mana kenan, sai mu faɗi wannan abin da Alqur'ani ya faɗa dangane da wato ainihin sauran mutane. Waji'ina bika ala ha'ula'i shahida. To kai kuma sai mu zo da kai ka ba da shaida akan waɗannan waɗanda su kuma suka ba da shaida. Su sun ba da shaida akan wasu al'umma, kai kuma sai mu zo da kai mu ce kai kuma ka ba da shaida akan sauran al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce da Abdullahi dan Mas'ud, karanta mun Alqur'ani. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya Rasulullah, a aqra wa alayka wa alayka unzila, yanzu na karanta maka Alqur'ani bayan kai aka sauka da Alqur'ani?
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ina so na ji shi daga wajen wani na. Saboda haka sai Abdullah dan Mas'ud ya fara karanta suratul Nisa, ya faro daga farko: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawaye har sai da Abdullah dan Mas'ud ya zo nan, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Sai ce kafa kafa kafa. Isa za ku ji wasu malamai sun ce yana karatu alqur'ani, in ana so a ce mutum ya tsaya sai a ce masa kafa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud da yana so ya ce masa ya tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka cewa za a zo da shi shaida akan mutanensa. To me Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce akan al'ummansa? Ga abin da sun yi abubuwan da yake ba daidai ba, shi kuma bil mu'minina ra'ufur rahim, ba zai zo ya ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Shi sa a tashin hankalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga kenan da wannan aya, cewa Allah zai zo ya ce faɗi al'ummanka me suka yi, me ya faru da su. To shi ya faɗa ya ce yanzu ko in an tambaye ku dangane da ni me za ku ce? Sai za mu ce ala ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihad. Duk kai waɗannan abubuwa. To shi kuma an tambaye shi akan mu ba, an tambaye shi akan mu, kaga kafin ba a zo wannan za a ga an gaya masa dama. Hadisi ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam za a tashi ce a al'umma ummati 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 kuto kuto, sai a ce masa a ya rasulullah, waɗannan mutanen fa da ka gansu bayan ka tafi ka bar su sun canja, baddalu wa gayyaru. Sallan da suke ba irin wacce ka sa su suke ba, abubuwa da suke yi na ibada da mai da rayuwansu, auratayya da duk sun canja wasu abubuwa, sun zo da nasu daban, ba irin wanda ka bar musu suke yi ba. Sai shi ala fasuqan fasuqan fasuqan. To waɗanda suka yi wannan kam sinai sadani sinai sadani sinai sadani. To kaga abin zai zame masa ga abin da aka faɗa musu, ga abin da mutane suke, shi kuma baya so a ce ga wani al'ummansa ɗaya a cikin wuta. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kowane annabi ya ce kowane annabi an ba shi addu'an da aka ce ya addu'a amsa maka, sai da annabawa suka yi. Da aka zo kan sai ce a'a, ni a ajiyan tawo sai ranar lahira, ina so ne amfani da ita na roki Ubangiji ta'ala ya ban ceton al'ummata. Shi sa in an zo an ce ceto ya ce ana laha ana laha, saboda shi ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad ya san yayi booking na wata addu'a da Allah ya bashi damar cewa sal tu'ta, roki in baka. Sai ce ba ni wannan daman a aji in ajiye ta, sai ranar alkiyama zan zo in amfani da ita ga al'umma ta roki abin. Shi sa Abdullahi Abbas yake cewa fassaran wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah zai ta baka ceton al'umman ka, yi ta baka, yi ta baka har sai ka ce ka yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ku akwai wani ɗaya daga cikin al'umma ta a wuta ba zan yadda ba, ba zan ce na yadda na gamsu shikenan ba in akwai ragowar al'umma ta a cikin. Babban baiwa ce da nima Allah iyauka cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ce yawma idhin yawaddu alladhina kafaru, ranan nan saboda tashin hankali, yawaddu alladhina kafaru, waɗanda suke kafirai za su yi buri su yi tunani, wa asawur rasula, waɗanda suka saba wa manzo suka kibinsa. Malamai suka ce wannan mutane biyu ne fa ake magana. Yawaddu alladhina kafaru, waɗannan daman kafirai ne, kaga ba su ma yi imani da manzon ba ko? Wa asawur rasula, da waɗanda kuma ya zama wawul ibtida ne, wallazina asawur rasula, da waɗanda ko sun ce sun yi imani amma sun saba wa manzo. Tisa Allah ta'ala yake gargaɗi da jan kunne, fali hadaril ladina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba wa umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su shiga taitayin su. Shine wa asawur rasul, suka saba wa manzo. Wasu suka ce a mutane dai ne, abin da yawadul ladina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa asawur rasul, sai zama kenan kafirai ma mukhatabuna bi furu'i shari'a, Su ma ne musu magana da sauran abubuwa na ibada kenan. Waɗannan mutanen za su ce law tusawwa bihimul ardu, ina ma dai a mai da su ƙasa. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, ce ina ma dai a mai da shi ƙasa, ko kuma a ce an daidaita shi da ƙasa ma mutane su hau kansu su tattaka saboda tashin hankalin da wato ainihin ya gani. Wala yaktumuna Allah haditha, waɗannan kuma a ranan nan ba su isa su ɓoye wa Ubangiji maɗaukakin sarki wata magana ba. In a duniya sun iya lankwasa zance, sun iya kauce-kauce, sun iya juya magana, a ranar lahira al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Ranar nan ba baki ne zai magana ba, bare jujjuya abubuwa. Shi sa wala yaktumuna Allah haditha, ba su isa su boyewa Allah madaukakin sarki zance ba a ranar. Saboda haka tunda mutum ya san ranar alkiyama ma ba mai bakin sa ne zai zo yi ta magana ba, wataƙila kamar yadda Allah ya faɗa za a toshe bakin ne, hannayensa da kafafuwansa su yi magana. To ya san me zai yi da hannunsa, domin hannun zai zo ya faɗa ya ce na yi kaza na yi kaza. Me za ka rubuta a wayanka da hannunka? Wani shafuna za ka buɗe da hannunka a wayarka? Don gobe hannun ne zai faɗa. Ba zai manta shafunan da ka buɗe ba, ba zai manta abubuwan da ka aikata ba. Ina ka tafi da kafafuwanka? Duk wannan kafa ita ce za ta faɗa. So baki ne yake babboyewa, amma ita kafa, hannu da sauran gabbai ba za su ɓoye wannan ba. Za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, abinda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. To wannan mai tambayan yana tambaya ne, yace a karatun da aka yi an ce a Ubangiji madaukakin sarki da ya magana akan sulhu tsakanin ma'aurata, a ce in an bi wannan matakai-matakai din, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Aka ce daga nan sai kuma Ubangiji ta'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Aka ce ai wato in an gama wancan yanzu ba a yi magana iyaye ba, idan wancan abin bai iya daidaituwa tsakanin ma'aurata ba, abu na gaba shine me mu yanda muke yi, aka ce yanda muke yi shine sai iyaye su shigo, ko baban yarinya da baban miji. Aka ce to a tsarin Allah ba haka ba ne. A tsarin Allah shine wato yanzu ba an yi wancan bai yi ba, sai a zo hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. Wannan baya nuna cewa wai iyaye ba za su shiga cikin gyaran zamantakewan auren ƴaƴansu ba, za su shiga, amma su matakinsu ko aikinsu shine nasiha da fada, shi wa ƴarsu fada ko su wa ɗansu fada ko su haɗa su su yi musu nasiha wurin abin nan jan hankalinsu akan abubuwan da yake faruwa, ko wani ya kawo ƙara ko bai kawo ƙara ba, ko su suka ga abin da yake ciki, wannan abin da za su yi kenan. Ba abin nan ba maganan hakaman. Su hakaman ɗin nan idan suka zo suka yanke hukunci cewa an kashe auren fa ya kasu. Saboda kuma an ce su iyaye da za a zo an ce a biyo ta kansu, da Allah ya saka su a tsakiya, kaga su akwai kamar da aka faɗa zai zama akwai son zuciya, kowa zai sowa, kowa zai so nasa, ba wanda zai so a zuwa ce ɗansa ya yi wa kaza, ya yi kaza, ya yi mata kaza, ya yi mata kaza, ko ba wanda za a zuwa ce yarsa ya ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, sai ta ƙoƙari ya kare ta, ko shi ya ta ƙoƙari ya kare ɗansa. To wannan zai zama in kowa ya sa son zuciya a ciki ba za a sami daidaito ba. Kuma Allah ta'ala ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. To ana samun tawfiki din kuma sai in an sami yurida islahan. To inda son zuciya kuma ba yi nufin islah ba. Shi sa Allah ta'ala ya tsallake iyaye, bai ce sai iyaye su zauna ba ko sai a kai al'amarin wajen iyaye, sai ya ce fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahum. So iyaye za su iya su yi nasu iya ƙoƙarin ma nasiha da jan hankali da nuna wa ma'aurata yadda ya kamata su zauna da sauran abubuwan da za su yi. Amma in abu ya ci tura da za a zo a zauna a ga cewa auren nan zai ci gaba ko ba zai ci gaba ba za a yi, to wannan ba iyaye ne za su yi. Haka man min ahlihi wanda zai yi adalci, wa haka man min ahliha wanda zai adalci ba zai yi wato ainihin son zuciya ba.
Shine abin da Allah madaukakin sarki ya ce, Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afaita wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la yu'izzu man adaita wa la yadhillu man walayt. تباركت ربنا وتعاليت, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.